Makaranta a yau, wanda a yau al'umma da suke cikin jihar Bauchi daga ƙananan hukumomi guda 20 suna cin moriyar shiri da tubali wanda babanmu mai girma Galadiman Katagum ya assasa na ba da dama ma iyalinsa, wanda ita kuma ta kawo abin da al'umma za su mora. Distinguished ladies and gentlemen, Mr. Chairman of the occasion, it is now my singular honor and privilege to invite the initiator and the founder of this school in person of Dr. Aisha Mahmoud to come forward and give us a remark. Abin nan fa sai dai, to kun gani ko kun yadda in kai supporting ka mutunta, to sai ga an samu abu mai kyau. A ranki da inda hawan nan barin saka daga nan inda nan ya yi tudu ko za mu je, to zai iya hawa. To ai babanmu da ƙarfinsa shi ma ai zai tallafa a hauro ai. Yawwa, yawwa, to hankali dai, yawwa. To ai shi yasa nace ga babanmu a kusa ai. Masha Allah, yawwa, alhamdulillah.
Anya wannan abun ba za mu matsa da shi ba saboda tsayi. Ko dai mu bar shi?
Ba a gani?
Okay.
Ka ɗan mun
To ina zuwa, sorry, bari muke wani hoton.
Ga hasken rana ba na gani. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. I begin in the name of Allah, the most compassionate, the most merciful. All praise and thanks be to Allah, the Lord of the worlds. May the peace and blessings of Allah be upon the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, his family and his companions. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. The chairman of the occasion, in person of Professor Zubairu Madaki, our guest speaker, Dr. Ibrahim Umar Disina, our royal fathers here present, the Emir of Bauchi, ably represented here, my husband, the Galadima of Katagum, distinguished invited guests, distinguished and esteemed parents who are our major stakeholders today, the respected teachers and honored graduates. Please, the chairman of the occasion, I would like to beg to stand on already established protocols because of time. We are gathered here today truly grateful for Allah's blessings that have made this Quranic graduation ceremony a reality. It is with great delight and immense pleasure that I warmly welcome you all to An-Nur, a citadel of excellence. It is indeed a great honor and privilege to be here today to acknowledge the milestone and remarkable achievements of our graduating students, which is a culmination of years of hard work, dedication, determination, perseverance, and resilience. On behalf of myself, my family, staff and management of Annur International Islamic Academy, I extend our heartfelt congratulations to each and every one of the graduates. I would like to express our gratitude to all our esteemed guests, including our valued parents. Your presence here today is a testimony of your commitment to upholding the Islamic values instilled into the graduating students. We owe a debt of appreciation to the parents for their unwavering support and inspiration, most especially for entrusting us with the education of your wards. Your tremendous rewards will be being honored with luminous crown and garments on the day of judgment, inshallah. My brothers and sisters in Islam, there is no doubt that you are acquainted with the excellence of memorizing and excellence the Quran and the excellence of teaching it.
Therefore, we are indebted to our dedicated ustaz who have guided these students on their path of learning and understanding the Quran. You have spent years nurturing young minds. You are not only in it, Allah will reward him abundantly and honor him greatly. He will rise in status in paradise to a level commensurate with what he memorized of the Quran. Ladies and gentlemen, memorizing the Quran is not only merely an academic or intellectual achievement, but a spiritual milestone that signifies a strong bond with Allah and His message. Today, our graduates have become the companion of the Quran and the people of Allah and His chosen ones, as said by the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Verily, Allah the Exalted has people from among humanity. They are the people of the Quran, the people of Allah and His chosen one. Sunnah Ibn Majah 215. The innovative Hifz Gap Year introduced 2 years ago has made the demand for Annur Madrasa education exceed the existing capacity. Hence the need to construct a dedicated madrasa for Tahfizul Quran. Permit me to use this opportunity to solicit for your financial support in building a madrasa to cater for this growing demand. It is important that I conclude with a word of advice to the graduating students. It is obligatory upon the memorizer of the Quran to continuously do muraja'a, as the chairman has already said, because it is the best way to maintain the memorization. And he has quoted the hadith of the Prophet sallallahu alaihi wasallam on this. So I'm not going to repeat it. The Quran is a guide for humanity, and we pray that you will continue to be guided by its wisdom and teachings. May you always strive to implement its principles in your daily lives, and may you be a source of inspiration and guidance for others. This address will not be complete without recognizing and appreciating the commitment and tremendous support of my family, especially my husband, the Galadiman Katagum. As the chairman of the occasion said, behind every successful man, there is a woman. Brothers and sisters, my children, grandchildren, and other siblings, thank you for your efforts in making Annur what it is today. Finally, our profound gratitude goes to our distinguished guests, chairman of the occasion, our honored guest speaker, the Royal Highness, representative of the Emir of Bauchi, for making time to share this joyous moment with us. I wish each and every one of our distinguished guests here journey mercies back to your various destinations. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfirullah wa atubu ilayk. Please, before I sit down, I want to say that I'm giving a directive to the director of Annur International Islamic Academy and the head of Madrasa that from now we are going to increase the scholarship for the orphans and indigent from 5 to 10, inshallah.
Yau yau. Tsaya da yau ku ɗan dafa ya ke ne da ɗan da sauran ki yarinya.
To alhamdulillah, muna godiya. A gurguje zan faɗi abin da ita mai wannan makaranta ta faɗa, amma zan ɗauka daga ƙasa saboda mantuwa. Bayan ta yi addu'an fatan alheri ga manya-manyan baƙi, musamman wakilan masu martaba Sarkin Bauchi, tare da iyaye da manya-manyan baƙi wanda suka fito, da sauran wakilan masu riƙe da sarautun gargajiya da masu mukamai na gwamnati, ta ce tana godiya, wadda ta ce tana fatan Allah Ubangiji ya mai da kowa gida lafiya. Sannan a bayaninta na ƙarshe ɗin, kusan duk a bayanin babba daga ƙarshe kamun ya ƙare sai an samu alheri da biyu. Ta ce to tana ba da dama, tana ba da directives, tana ba da umarni kenan mashi shugaban wannan makaranta da ya ƙara yawan ɗalibai na waɗanda za su dinga karatu kyauta, wadda ita ta ba da wannan scholarship za a ci gaba. So daga nan a sauran bayananta ta ce ta yi godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala wa shi mijinta da iyalanta da 'yan uwanta Waɗanda su suka taimaka mata, suka ƙarfafa mata gwiwa wadda makarantar ta kawo a yanzu. Sannan ta yi kira ga waɗannan ɗalibai da suka haddace Kur'anin nan, kamar yadda Chief Professor Sheikh Zubairu ya yi bayani akan yayin da ka haddace Kur'ani, to akwai buƙatar a dinga bita, wadda hakan ya kawo hadisai wadda ta ce ba sai ta maimaita ba. Don haka tana kira ga waɗannan ɗalibai da suka kammala wannan karatu, suka yi hadda, su dinga karatun nan a lokaci-lokaci domin a samu ɗorewa kuma da ci gaba a rayuwa baki ɗaya. Daga nan ta sake cewa tana addu'a ma dukkan al'umma waɗanda suka zo domin su shaida wannan abu, su ma su gani su faɗa a gaba. Tana addu'a cewa Allah Ubangiji ya saka musu kyakkyawar riga mai kyau a Jannatul Firdausi, kuma ya ba su lada na yadda suka yi a wannan. Ta yi gaisuwa wa dukkan waɗanda suka zo nan wajen, kuma ta ce musamman ɗaliban nan da suke wannan karatu a wannan makaranta, tana musu murna, tana musu fatan alheri. Daga nan sai ta ce tana miƙa ƙoƙon baranta ga al'umma da jama'a da ma duniya baki ɗaya da a taimaka in cash ko in kind ko in advice, yadda za a samu a gina wasu azuzuwa daga ciki wanda yake da tsangaya na musamman.